Lalacewar kayan abinci, tsananin zafi da kuma rashin iya gudanar da kasuwanci yadda ya kamata. Wannan shine halin da mutane a yawancin jihohin arewacin Najeriya suka tsinci kansu ciki. Kwana 10 kenan da wutar lantarki ta katse a wasu manyan jihohi kamar Kano, Kaduna, Katsina, Bauchi, Benue da sauransu. Sakamakon tangarɗa da ɗaya daga cikin layuka biyu na lantarkin da ke tsakanin Shiroro zuwa Kaduna ya samu. Kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN ya yi zargin cewa 'yan ta'adda ne suka saka bam a ɗaya daga cikin turakun wutar, lamarin da ya haddasa wannan matsalar. Yaya matsalar ta shafi jama'a? Da farko dai asibitoci na cikin wani hali, inda a rashin wutar jama'a ke rasa rayukansu a cewar rahotanni. A ɓangaren kasuwanci kuma da yawa suna asarar hajarsu sakamakon buƙatar wutar lantarki. Alal misali, a wata kasuwar sayar da kifi da nama a birnin Kano, an yi asara saboda lalacewarsu, kuma haka lamarin yake a sauran jihohi da dama inda suka jingina yin kasuwancin har sai abin da hali ya yi. Ga kuma matsalar zafi da rashin ruwan sha mai sanyi saboda rashin wutar da injinan janyo ruwan za su yi amfani da su. Sannan kuma tsada ta hana mutane sayan man fetur, balantana su iya kunna janareta. Wannan hali ne dai ya sa 'yan arewacin ƙasar ke neman amsar tambaya ɗaya, wato, yaushe za a gyara wutar? Kamfanin raba wutar lantarki na Najeriya TCN ya ce yana iya ƙoƙarinsa domin gyara matsalar lantarkin a yankin. Sai dai shugaba Bola Tinubu ya nuna rashin jin daɗinsa game da rashin wutar. Ya kuma umarci manyan hafsoshin tsaro da su baiwa masu gyaran matsalar wutar tsaro. Ministan lantarki a Najeriya Adebayo Adelabu shi kuma ya nuna cewa ba abin da za a iya yi ba ne a kwana ɗaya saboda suna fuskantar matsalar tsoffin kayan aiki. Ministan ya kuma ƙara da cewa sai nan da kwana 14 lantarki zai dawo yankin. Su ma gwamnonin arewacin Najeriya sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta kawo ƙarshen matsalar. Yanzu dai abin da ya rage wa 'yan arewa shine jiran tsammani. Shin ku ta yaya wannan matsalar ta shafe ku?